Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanto muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mun tsaya ne a inda muka ji. Ranar Talata da yamma jirgin su ɗan Malam ya sauka a filin saukar jirage na Kano. Aliyu ya zo ya ɗauke shi, shi da Jafar suka kawo su Gumel, gidansu suka sauka. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗauka. Saboda gajiyan tafiya ya sa ko washe gari ba su fita ko ina ba, har shi ɗan Malam ɗin bai iya fita ba. Sai ranar Laraba suka zo gidan Malam, lokacin baƙi daga nesa sun fara halarta irin su Fatima da Siya Nazifa. Mutanen Jordan kuma su ma jiya suka iso. Gwaggo sai da Jadwa, sannan a ranar Hidaya matan Nazir da Jalila suka sauka suma da yamma. Kuma sai ga mutanen Fatakwat su Yahaya Zara, gida fa masha Allah ya fara shiga da dangi na nesa da na kusa. Sakina sai wani hura hanci take tana iya yi ita a dole mai ciki. Sai surfa take yi kala-kala saboda Saratu, wanda ita ba ma ta nuna ta damu ba. Bangaren Anta Amarya kuwa ita ma sai harkokinta take cikin jin daɗi, saboda ai tana ganin ita yanzu ba ta da wata matsala. Ga Sakina nan da ciki, gashi za ta aurar da Sa'adatu. Duk da a baya bata so hakan ba, amma zuwa yanzu ta hango hakan a matakin nasararta. A ranar bata koma gidan ɗan Malam ba, a nan ta kwana, wai bata son ƙamshin gidansu. Ɗan Malam ko ta kanta bai bi ba, ya ɗauki Saratu suka koma, sai da safe bayan sun karya sun yi wanka ya dawo da ita. A ranar da safe ‘'yan Gusau suka iso da su da ya Abida, ya Zulaihat, su ya Zinat da ya Zulfa da su ya Ikram, dukkansu duk sun iso, domin in ba irin wannan sha'anin ba, ba ka samun damar zuwa gida. Har ka ɗan yi kwanaki, Malam baya barin su su zo sai da wani dalili mai ƙarfi. Hidaya wannan karan da ta zo shashin Hajiya Uwa ta sake sauka kamar yadda ta saba. Hajiya bata nuna komai ba ko a fuskarta, shi yasa Hajiya Uwa ta saki jikinta ana ta kai kawo da ita. Sai dai ta ciki na ciki ne, in sun haɗu da Anty Amarya su rinƙa ma juna kallon baki isa ba. Ita Hajiya Uwa dariya Anty Amarya ke bata in ta ga tana wani iya yi, saboda dai ta san cikin Sakina ma wannan karan sai ya bi rariya kamar sauran. Ita kuma Anty Amarya tana taƙama da Malam ya ce wannan matsalar ta kau har abada. Hajiya Babba kuwa bata bi ta kansu ba, harkar gabanta kawai take yi. Shashinta ita ma ba masaka tsinke, danginta 'yan Maiduguri sun iso su ma, kwansu da kwarkwatarsu. Tunda ai auta Hajiya za ta aurar, wannan karan ita in kaga tana magana ko shawara da Malam ne, banda shi ta daina yarda da kowa. Tunda ta lura yanzu rayuwar ga yadda ta zama sai addu'a. Kawai wanda baka yi tsammani ba sai ya cutar da kai. Ko Hajiya Nasara da bata taɓa kama ta da wani abu bata saki jiki da ita ba. An ce sau ɗaya ruwa yake dukan mutum ya yi hankali, ita kanta ya dake ta kuma ta yi hankali sosai. A can gidan Abba kuwa shi ma yana cike da baƙi na nesa da na kusa. 'Yan Gusau dangin Abba da dangin mamanmu. Wannan karan yadda ta ci burin bikin nan ya sa gayyarta ba kama hannun yaro. Har da wanda ba su zo na su Zinatu ba sun zo wannan karan. Mamanmu sai shiga take tana fita, domin tun jiya ta fara sawa tana cirewa da sababbin kaya. Bakinta kamar zai tsage saboda fara'a. Kanta na fashewa duk inda ta shiga ana "Balaraba, sannu da ƙoƙari. Allah ya biya ki da aljanna." Tana amsawa da amin tana ƙara jin daɗi, ita ta samu duniya. Domin yadda ta amshi kuɗaɗe hannun Abba Allah kaɗai ya san yawansu. Da ta miƙa hannu ba gardama yake bata. Sannan duk abin da ta ce ko bai kwanta mai ba bata zauna ba hajiyar banza, ai yanzu ta sha gabanta, balantana wani can tsoho malam da kansa. A tunaninta a yadda ta ci wannan buri bai taɓa hasashen ta kawo kanta da wani abu zai iya faruwa da ita ba, zai tarwatsa wannan burin nata ba. Ita kawai harkar gabanta take, ranta fes da tunanin burinta ya cika. Sannan tana kan cin duniyarta ne kamar yadda ta tsara. Abin da ba su sani ba suna nasu ne, Allah ya riga ya gama nashi. Basu sani ba ranar tonon asirinsu ya kusa zuwa. Da ma a ce suna da sani da Allah, wallahi kafin ranar hakan duk za su gudu kafin bayyanar fuskokinsu. Ɓangaren amare kuma suna gidan siya Jafar kamar yadda aka saba. Su da sauran 'yan uwansu, siya Zinatu, ya Abida, ya Zulaihat, da siya Ikram da siya Sadiya, har da Sa'adatu bata ware kanta ba wannan karan. Duk suna tare. Ya Aisha kaɗai ce bata iso ba. Abida ta yi ta kiranta sai ta ce mata tana tafe yau komai dare insha Allahu. Hana da Hamida kam sai a hankali, duk sun yi wani iri. Sai Abida na ta musu tsiyan amare. Gwara ma Sa'adatu ta saki jikinta ana ta harkokin yin mutfef ɗin walima da ita. Tunda su ya Abida ke yin sa a nan gida da shi da Donut. Ba Amina, sannan Hajiya ta musu alƙawarin Amina za ta zo, amma ba su ganta ba. Ko da safen nan da suka je gida sun mata magana, ta yi musu dariya ta ce kada su damu, Amina za ta zo insha Allahu. Ya ɗan Malam kuma tunda suka dawo ba su haɗu da shi ba, sun ga dai Sakina. Shi ma a shashin Anty Amarya sai Sarut da ke shashin Hajiya, tuni Sakina ta daina janta kusa da ita. Da sun iso garin za ta janye nata, sai dai ka ganta zaune ɓangaren Hajiya. Tana bin kowa da kallo, in ta ga mutum kuma ta fara mai murmushi, tunda ba jin abin da mutane ke cewa take ba. Misalin ƙarfe 1 na rana Hajiya ta kira wayar ɗan Malam. Yana gida a lokacin, domin tun bayan da ya kawo Sarut ya koma ya kwanta gidan.
Gidan Malam ya cika da hayaniya. Daman sun gama magana da Aliyu kenan, suna tafe shi da matarsa da 'ya'yansa, sai jibi Asabar za su koma. Sai ga kiran Hajiya, daman tun da ya dawo banda gaisuwa da suka yi jiya ba su yi wata magana ba. Gwara ma Malam sun samu zama da shi, Abba sun yi hira sosai saboda gidan ya cika da jama'a. Banda ma shashin Hajiya bai shiga ko ina ba. Da hanzari ya sake yin wanka ya sauya kaya cikin shigar wani farin yadi. Ɗinkin riga da wando na zamani da hula. Allah ya taimake sa ko da ya iso ana sallah ma a masallacin Malam, duk da bai samu duka ba ya samu raka'a biyu. Malam ma baya nan, ya shiga cikin kwalejin Gumel TFCE, suna da taron da aka gayyace shi. Ya shiga gidan cike da mutane, kansa na ƙasa yana gaisawa da duk wanda ya haɗu da shi. Har falon Hajiya inda ya duka yana gaishe ta da gwaggwanninsa na Maiduguri. Sauran yaran matan kuma suna gaishe shi. Ya gana ta ce mai Hajiya na ciki, yasa ya tashi ya shiga. Sarut na ɗakin su Hanne ta shiga sallah, shi yasa bai ganta ba. Ko da ya shiga ɗakin Hajiya suna waya da ya Aisha, shi dai bai san me ta ce ba, ji dai Hajiya tana faɗin shikenan, Allah ya kawo ku lafiya, za ku iya tasowa yanzu. Mun yi magana da malam kafin ya fita. Daga nan suka yi sallama, shi dai yana duƙe gabanta kansa a ƙasa. Hajiya ta gama wayarta ta juyo tana faɗin mutanen Madina. Kansa ya shafa yana faɗin Hajiya mun same ku lafiya. Hajiya ta amsa da lafiya dai, daga nan suka gaisa da tambayar hidima. Shiru ya ɗan biyo baya kafin Hajiya ta gyara zama tana faɗin kun yi magana da Amina tun da ka dawo? Kansa na ƙasa ya ce eh, sau ɗaya muka yi magana da ita Hajiya. Hajiya ta jinjina kai kafin ta ce dama kan maganar tahowarsu ne ita da Amina. Sun gama shirin su, ni na tsaida su saboda wani dalili na. Na so da sun sauka Amina ta wuce gidanta, sai malam ya ce bai kamata ba. Nan za ta sauka tukunna, shi yasa sai na sauya shawaran yanzu. Dai na ce su taho da ita da Aisha ne da Amina, sai ya kaka da za su zo tare da direba. Dan malam kansa na ƙasa ya ce Allah ya kawo su lafiya. Hajiya ta amsa da amin tana faɗin yau dai abin da muke ɓoyewa zai bayyana. Amina za ta dawo amma ba ita kaɗai ba, da abin da kowa zai yi mamaki. Shi dai bai ce komai ba, kansa na ƙasa. Hajiya ta ce shikenan, tashi ka je, kiran da ne maka kenan dama. Ba musu ya miƙe ya mata sallama ya fice, yana tunanin murnar da Amina ke ciki jiya da suka yi magana sai shagwaɓa take mai kan sun gama shirin Hajiya ta ce su dakata. Shi ya lallashe ta da faɗin kada ta damu, da ita za a yi wannan biki. Yau kuma bai samu ya kira ta ba, zumuɗin tafiyar ne yasa ko kiransa ma ba ta yi ba. Sun yi dai magana da Aisha da safe kan asibitin da Amina ke zuwa awo, sun je sun amso takardar duka report ɗinta. Sannan ya ba su shaidar ko a ina Amina za ta haihu in suka nuna waɗannan takardun babu matsala. Ya ji daɗin hikimar Aisha da mijinta saboda shi ma yana tunanin ba lallai Amina ta koma ba. Duk da Hajiya bata faɗa mai ba, amma ai ta ce gidanta za ta zauna ta haihu ta jegonta. Yana fitowa daga shashin Hajiya suka ci karo da Anta Amarya. Ta fito daga kicin nan suka gaisa har tana ce mai ba zai shiga ya duba Sakina ba ne. Sakina na ciki kwance zazzaɓi ya rufe ta. Bai damu ba ya ce mata zai mata waya, mata sun yawa. Ya samu ya fice a ransa kuma bai yi niyyar kiranta ba. Ai ta san da shi tun shekaran jiya bata neme sa ba. Shi ma ya share ta, ai ba ita kaɗai gare shi ba, balle ya damu. Sannan ciki kuma ai ba a kanta aka fara ba. Shi Allah ya tuba ma ko zumuɗi bai yi ba wannan karan, to me za a nuna mishi? Shi da ke da mai ciki haihuwa ko yau ko gobe, ai ƙaryar barazana kuma ta ƙare. Yadda take wani tsirfan ma mamaki take bashi. Shi yasa tun da suka zo ta ce wajen Anta Amarya za ta zauna, bai damu ba ko a kwalar rigarsa. Ɗakin su Uzairu ya shiga suna taɓa hira inda yake sabis. Da yake shi ma ya dawo shi ma da safiyar har Shamsu ya iso ɗazu shi ma. Wannan bikin fa na musamman ne, kowa da kowa yana nan saboda bikin mata ne kuma su ne layin ƙarshe. Daga su sai maza su Nazim in sun tashi kenan nan kusa. Har mutanen Bazanga mata da basu cika zuwa ba sun zo wannan karan bikin su Hamida kan kowa ya san yayi goshi. Sun daɗe suna hira da shi suka ci abinci. Ranar da Hajiya ta aiko musu da shi tunda ta san suna cikin gidan. Sai la'asar suka fita, ɗan malam ya bada sallah. Bayan sun idar ne sai ga Aliyu sun iso. Ya fita ya tarbe su suka gaisa da Aliyu. Ya ɗauki ƙaramin yaron shi Ahmad. Ita kuma Aliya da ‘yar macen da cikin jikinta da ya fara fitowa suka nufi cikin gida. Sai da ta fara zuwa shashin Hajiya suka gaisa har ta ga Sarut. Tana ganin ta ta fara washe mata baki. Ta ga wanda ta sani. Amma Aliya ko kallon ta bata ba. Ko daɗewa bata ba ta baro shashin Hajiya zuwa na Anta Amarya wajen Sakina. Domin sun yi wa tun kafin ma su fito daga gida. Anta Amarya sai ina ta saka Aliya take yi, ita kuma Sakina na kwance ɗakin su Sa'adatu wai ba ta jin daɗi. Zazzafi ne ya riƙe ta, amma ganin Aliya sai ta miƙe tana wani yamutsa fuska. Aliya na duban ta tana dariya, masu ciki ƴan laulayi. Sakina ta yi fari da ido kafin ta ce ke dai bari, tunda muka iso bana jin daɗi. Komai ma baya min daɗi, can gidan fa warinsa tada min hankali yake yi. Na baro sa na dawo nan. Aliya ta ce sannu sai haƙuri, zuwa gaba za ki ji dama-dama in laulayin ya ragu. Sakina ta ce Allah ya sa ya hanya. Ina Aliyun da Ahmad? Aliya ta ce suna waje tare da Umar.
Sakina ta ce ya zo kenan. Aliya ta ce to ni dai na gansa a waje. Sakina ta ce rabona da ganin sa tun shekaran jiya da muka zo nan, bai sake nema na ba. Ta faɗa cikin wani yanayi. Aliya ta ce to kin san ƙila saboda mutane ne. Sakina ta ce waya fa, ai sai ya kira ni ya jiya nake, duk wannan wahalan da nake sha duk shine sila fa. Aliya ta ce ke kuma fa haka ne, ki mai uzuri dai, amma ai na ga kishiyarki daga shashen Hajiya sai wani washe min baki take ne kamar ban ganta ba. Sakina ta yi tsaki tana faɗin bar munafuka, ita ta ganki ta gane ki mana. Aliya ta ce ta gane ubanta, ai ko ta ga wulaƙanci domin ko kallo bata ishe ni ba. Sakina ta ce ai tunda muka zo bata ƙara gani na ba, na yakice ta a jikina. Aliya ta ce ai hakan ya kamata, ina wani ci gaba ki haɗa kai da kishiya, duk fa kirkinta sunanta kishiya. Sakina ce ai saboda na samu abin da nake so ne kuma na samu, shi yasa na yakice ta daga jikina. Aliya ta ce wallahi hakan ma yafi. Daga nan suka ci gaba da hirarsu suna ta zagin Sarut. Aliya ce ta kalli Sakina tana faɗin wai ina labarin ƙazamar yarinyar nan. Sakina cewa wai? Aliya ta ce amaryarki mana, wa ma take da suna? Amina take kowa? Sakina ta ja dogon tsaki kafin ta miƙe tana faɗin ina na sani, ni fa na manta da ita kwata-kwata sai da kika yi maganar ta. Aliya ta ce wato ma kin manta da ita. Ni fa ina mamaki ina Hajiya ta kai ta. Har Aliyu na tuntuɓa ya ce min bai sani ba, ba ma su yi maganar da Umar ba. Sakina ta ce ai hasashen mu ya tabbata, ina ga ba auren nan. Aliya ta zaro ido tana faɗin to ya haka kika sani? Sakina ta buɗe ƙofar toilet tana faɗin to inda auren da baki ganta ba, ai ba haka ake aure ba Aliya. Bari na yi alwala, ban yi sallah ba. Aliya ta bi ta da kallo tana faɗin ni ma ki fito na yi, muna hanya ta same mu. Amma a ƙasar ranta tana tunanin ta ya Umar zai saki Amina. Hajiya da Malam kuma suna sani ba su ce komai ba. Gaskiya tunanin hakan bai zauna mata ba. Sai dai wani abun ne daban amma ban da maganar rabuwa. Sakina na fitowa ita ma ta shiga ta yi alwala suka yi sallah. Bayan sun ƙidar Aliya ta ci abinci. Saka kimtsa Sakin ta ce su leƙa wajen walima. Ana tafiya. Ko da suka fito duk an watse, har anti amarya ta tafi da wasu 'yan uwansu daga Dutse. Hajiya ce kaɗai ya rage bata tafi ba, sai wasu 'yan Maiduguri. Sakina gaba suka yi ta da Aliya, sai a hanya ne suka haɗu da su Zulfa'u da yara sun ɗauko musu waina da za a raba a wajen walima. Suka ɗunguma zuwa harabar makaranta. Ko da suka je har an fara ma'amaran har sun iso, sun yi shigar baƙar jallabiya da farin hijabi. Sa'adatu ne da fuskarta a ciki, amma Hanne da Hamida sai kwarmin ido. Sun yi wani zuru-zuru da su. Sai a Abida ne kan gaba ake ta hidiman baƙi. An ba su kyaututtuka, Hamida an ba ta na tajwid da ƙira'a, an ba ma Hanne na Larabci da sanin nahawu. Sai Sa'adatu ita kuma na zuwa makaranta ba fashi. Hanne sai da ta yi kuka sun faro ta da Amina, amma yau ba ta a wajen. Za su yi bankwana da makaranta. Su haka ma Hamida duk suka yi kuka. Su Abida duk su ma sun kukan da suka yi na rashin Amina. Su ma ai sun damu, sai dai ba wanda ya ma Hajiya magana. Ba tarbiyyarsu ba ne yin katsalandan a hukuncin babba, sai dai su Hanne sun faɗa musu Hajiya ta ce za ta zo insha Allahu. Siya Zinatu aka bari da lallashin su sai da suka saki ransu. Sannan suka koma ɓangaren sallamar baƙi da sauran 'yan ajinsu na hadda. Sannan ƙawar Hajiya ta zo ta yi ma amare nasiha sosai. Sai 6 na yamma aka tashi Sakina a nan suka haɗu da Sarut. Tana ganin ta ta manne mata sai hararta suke ita da Aliya. Ita ko Allah sarki bata sani ba tana tare da su da zuciya ɗaya ne. Har Hajiya ta zo wajen walimar can gab da za a tashi. Mamu kuma ai suna gaba gaba ita da Anta Amarya. Sun saka kayan alfarma. Anta Amarya shadda ta saka, ita ma mamanmu shadda ce a jikinta. Aiki kam kalar kowa daban. Kafafunsu sun ji lalle kamar wasu yara. Har 'yan Gusau suna yi mamanmu tsiya ta koma yarinya. Ta ce ai wajen Sa'idu ai ita yarinya ce ɗanya sharaf. Sai dariya ake ta yi cikin nishaɗi, su ma suna taya ta da tsiyan da suka saba mata. Musamman ma abokan wasan Abba na Gusau. An tashi daga wajen walimar aka ɗungumo zuwa gida. Amare dai gidan Siya Jafar suka koma, sai da Siya Zinatu da Abida da sauran su kuma suka koma gidan Baba Malam. Wasu kuma gidan Abba da yake ana ta kiran sallar magariba, suna komawa sai kowa ya fara shirin sallah a waje, kuma Siya ɗan Malam suka yi alwala suka shiga masallaci. Duk da malam ya dawo shi ya bada sallar da magariba, suna da karatu yasa duk suna cikin masallacin suna sauraron karatun Baba Malam. Har Nazir da shi ma gab da magariban ya sauka daga Lagos. A daidai lokacin misalin ƙarfe 7 da 'yan mintuna na dare, motar Usman mijin Aisha Farado mai lambar Abuja a jikinta ta yi dirar cin taya a ƙofar gidan Baba Malam da ke ɗauke da haske tar, domin an kunna jan da wuri saboda sha'anin da ake. Ko ina cike da haske ya bayyana. Sai dai ƙofar gidan ba kowa, duk suna masallaci tsit, mata kuma duk suna cikin gida. Ya Aisha ta fara fitowa bayan direba ya buɗe mata ƙofar motar. Ita a gidan gaba ta zauna yayin da Amina da ya kaka ke gidan baya.
Tana fitowa ta ce, "Salihu, buɗe boot ka fito da kayan da ke ciki duka." Ba musu ya amsa mata, ya nufi boot ɗin ya buɗe ya fara fito da akwatunan Amina sababbi yana jerawa a ƙasa. Ita kuma ya Aisha ta buɗe ɓangaren da ya kaka take tana faɗi, "Ya kaka, bismillah, mun iso." Ya kaka ta fara fitowa tana salati, lokaci ɗaya tana faɗin, "Mun iso, barka, tafiya ai yankin azaba ce." Lokaci ɗaya tana ƙare ma gidan malam kallo da yanayin aguwa. Ta furta, "Masha Allah, yau ga ni a gidan malam." Take faɗa daidai lokacin da Amina ta fito daga motar. Ƙofofin hancin tana buɗawa tana shaƙar iskar Gumel da ta daɗe bata shaƙa ba. Gaba ɗaya sai ta ji kamar ba ita ba. Sai ta ji kamar baƙuwa ita kanta tana kallon ƙofar gidan malam da nasu gidan. Wasu abubuwa da suka shuɗe a baya suna dawo mata daki-daki. Kamar yanzu komai ke faruwa, sai dai ta ji hawaye sun kawo mata. Tana sanye da doguwar riga baƙa na Saudiya, cikin tsarabar ɗan malam ne, sai jan hijabi da ke jikinta tunda adon rigar ja ne. Hijabin gwiwarta kaɗai ya rufe, cikinta gashi nan ya bayyana. Ƙafar ta sanye cikin takalmi mai sauƙin tudu, ƙafafun sun ƙara kumbura saboda zaman mota. Fuskarta ta ƙara cika ta kwaɓa-kwaɓa kamar ɗanyen nama. Duk wanda ya san Amina a baya in ya ganta yanzu da wahala ya gane ta, komai nata ya sauya. Tsaye kawai tai tana bin gidajen nan guda biyu da ta yi rayuwa a ciki da kallo. A cikin ranta tana jin wani farin ciki da bata taɓa ji ba. Ɗazu suna hanya sun yi magana da ɗan malam, ya ce mata dukkaninsu matan suna nan wajen walima, har suka iso bata ƙara magana ba. Ta so ta samu walimar su Hanne amma Allah bai yi ba. Tana jin ya Aisha na ce ma ya kaka bari ta kira waya a ɗauko musu kaya, tunda ba yara a wajen. Kawai sai ga ya Shamsu ya fito daga gida zai shiga masallaci. Ya ga ya Aisha ya tsaya suna gaisawa tana faɗin, "Shamsu, yaushe ka zo?" Ya ce, "Ɗazu da yamma ya Aisha, sannun ku da zuwa." Ta amsa, shi kuma ya juya yana gaida ya kaka, ta amsa cikin fara'a. Ya Aisha ke faɗa mai kaya ne daman za a ɗauka, don Allah ko zai taimaka ya kira mata sa Aƙilu su ɗaukan mata. Ya ce to bari ya yi musu magana suna cikin masallaci. Da hanzari ya tafi ya kira su, sai a lokacin ya Aisha ta ɗaga kai tana kallon Amina da ta jingina jikin mota bata ce komai ba. Cikin kulawa ta ce, "Amina, ki ƙaraso mana, ko jikin ne ya riƙe ne saboda zaman mota?" Amina sai lokacin ta tako zuwa wajen su kafin ta yi magana, ya kaka ta cafe da faɗin, "Da fa gajiya, ko mu da bamu da komai mun gaji balantana ita mai larura. Jiki fa ya riƙe, sai dai mu shiga ta samu ta watsa ruwa a shafe jikin da man zafi ta ji dama-dama." Amina ta tura baki tana faɗin, "Man zafi kuma ya kaka?" Ya kaka ta harare ta tana faɗin, "Shine zai sakar miki jiki har ki ji daɗin wannan kumburin da kika yi duk ya saki." Amina bata samu bakin magana ba sai ga su Shamsu ya fito. Bayan sa Aƙilu ne da Zubairu har suka ƙaraso suka gaisa da ya Aisha da ya kaka. Basu lura da Amina ba sai da ya Aisha ta nuna musu kayan da za su shigar musu da shi ciki. Saitin akwatuna guda bakwai sai kuma wani saiti mai huɗu su ma dam sai kayansu da kuma wasu abubuwa a kwalaye a cikin wani babban buhu. Ya Shamsu ne ya fara ganin Amina sai ya tsaya kawai yana kallon ta kamar Amina kamar ba ita ba. Ita kuma ganin haka yasa ta yi murmushi tana faɗin, "Ina yini ya Shamsu?" Da sauri ya ƙara waro ido yana kallon ta har su Aƙilu su ma sai lokacin suka ganta. Da suka ji muryarta. Ganin ya kasa magana yana kallon ta daga sama har ƙasa, ga muryar Amina sannan wannan kuma ga ta babba ce ga kuma ciki a jikinta. Sai da Aisha ta kaka sannan ta ce, "Shamsu, Amina ce fa ke gaishe ka." Dukkaninsu suka haɗa baki wajen faɗin, "Amina?" Cikin sigar tambaya kaka ta dariya tana faɗin, "Sun ka ta zama uwar mata, ga ciki gashi ta yi ƙiba." Amina murmushi ta kanta na ƙasa, kunya ta ji da ya kaka ta ambaci ciki. Su kuma kawai ita suke bi da kallo, mamaki ya kashe su. Shamsu har yana cin tuntuɓe ya dai ɗauki kaya zai shiga gida yana waigowa. Su Aƙilu ma mamaki duk ya kama su, wai Amina ce ta koma haka, kuma har da ciki, ikon Allah. Har da Salisu direba a masu ɗaukan kaya da wasu matasa da suka gani za su shiga masallaci. Ya sha ta roƙe su suka ɗaukan musu, ita sai ta ɗauki ƙaramin akwatin da na Amina. Ya kaka kuma ta ɗauki wata babbar leda. Amina bata ɗauki komai ba saboda yanayinta, suka bi bayan su Shamsu zuwa cikin gida. Har mai gadi yana masallaci wajen karatun malam. Siya Nazifa da Siya Fatima duk suna tsakar gida wajen kicin ana ta hidimar haɗa miyan gobe. Sannan wasu kuma suna ta gyaran kaji da aka kawo daga wajen gyara su. Hajiya na shashinta, Hajiya Nasara ne ke madafan tana nuna musu Lami yadda komai zai tafi daidai. Sauran matan kuma duk suna ɗakunan su, kana dai jin tashin muryoyinsu suna hira da shewa. Sai ga su Shamsu na shigowa da kaya, ya Fatima ce ke faɗin, "Shamsu, wannan sababbin akwatunan fa daga ina?" Ya Shamsu ya ce, "Ya Aisha ce da Amina suka iso yanzu." Kusan dukkaninsu sai da suka maimaita sunan Amina. Cikin mamaki karaf sai a kunnen ya Sadiya ta yi zaraf ta fito. Daidai lokacin da ita ma Hajiya Uwa ta fito daga shashinta. Ya Aisha ta rafka sallama ta shigo bayan ta ya kaka sai Amina da ke bayan su tana tafiya sannu sannu kamar wata baƙuwa. Tana baya ba wanda ya lura da ita.
Sai siya Aisha ake maraba. Jidda ke faɗi maraba da mutanen Abuja. Ai muna ta jajenki muka ce Aisha shiru kowa ya iso banda ke. Ya Aisha da ke amsa musu cikin fara'a tana faɗin, wallahi kuwa muna hanya tsaiko muka ɗan samu. Salihu direba ke tambaya ta ina za a kai kayan da sauran matasa, ta nuna musu ɓangaren Hajiya. Aisha ke nuna musu ya kaka a matsayin kakar mijinta suna gaisawa. Shi Aisha ta juya ta ga Amina a baya tana tsaye kamar baƙuwa. Cikin fara'a ta ce, me haka Amina kina ta noƙewa kamar wata baƙuwa? Sai kallo ya koma inda aka ji an kira sunan Amina. Lokaci ɗaya da Anty Aisha ta jawo hannun Amina gaban mutanen da ke zaune a waje. Gaba ɗaya ido suka saki da hanci suna kallon Amina, ita kuma kunya cikin jikinta ya sa ta sadda kanta ƙasa tana wasa da gefen hijabinta. Hajiya Nasara ta ɗaga baki cikin mamaki tana faɗin, Amina ce haka? Allah mai iko. Karfa kunnen mutane da dama har da Hajiya da ke shirin fitowa. Tunda ta ga su Shamsu sun shigo da kaya, ta san Aisha da Amina sun iso. Anty Amarya kuma kamar a mafarki ta ji Hajiya Nasara na ambaton Amina. Shi ya fito da ita waje. Dukkaninsu kusan a tare suka ga Amina ganin da ya razana su. Razanar da basu taɓa zato ko tsammani ba. Hajiya uwa wayar hannunta sai ta sufuce ta faɗi saboda razana. Anty Amarya kuma gani tai kamar ba daidai take gani ba. Sai ta ƙara murza idonta sannan ta kalli Amina ta ƙara kallon Sadiya da ke gefenta. Cikin ruɗu ta ce, Sadiya, wai wa nake gani a can kamar Amina? Sadiya cikin mamaki ta ce, Amina ce anti, wallahi Amina ce da tsohon ciki. Sai Anty Amarya ta ji ƙafafuwanta sun kasa ɗaukanta, tana neman faɗuwa. Ba domin Sadiya ba da wani labarin ake ba wannan ba. Hajiya ko murmushi a saman fuskarta ta ƙaraso tana musu marhaba da zuwa, faɗi take yau ga ya kaka ta rako takwararta. Ya kaka cikin fara'a ta ce, wallahi Hajiya, ai ni nan sai takwarata ta haihu mun yi wankan jego mu na 'yan Maiduguri daga nan ai har can garin ma'aiki Hajiya. Ta faɗa cikin fara'a. Hajiya ta ce, ƙafar ki ƙafar Amina ya kaka da yardar Allah har garin Madina. Ya kaka ta ce insha Allahu. Hajiya ta kalli Aisha tana faɗin, ku shiga ciki Aisha, mama barka da dawowa. Ta faɗa tana riƙo Amina wacce ta faɗa jikin Hajiya sai kuka. Hajiya na dariyar farin ciki. Ta ce, me na kuka mama? Bakin dawo ba, ai daga yau zaman Abuja ya ƙara miki, daga nan sai gidan mijinki da yardar Allah a can zaki haihu. Ta faɗa cikin fara'a tana kallon Hajiya uwan da ke tsaye ba ta ko motsi da Anty Amarya da Sadiya ke tallafa da ita. Hajiya Nasara ce ta ƙaraso tana faɗin, Hajiya wai kina nufin cikin jikin Amina na ɗan malam ne? Hajiya ta ce ƙwarai ma da gaske. Ai cikin Amina Allah ya killace shi. Dalilin da yasa na kai ta wajen Aisha ta zauna, kin san kana zaune ne da mutane baka san magauta ba. Sai a nemi a salwantar da cikin. Kin ga waɗancan akwatunan? Kayan lefe ne da kayan haihuwarta, sannan da dan ƙareren gidanta da ɗan malam ya siya mata. Can za ta tare ta haihu a can kafin ta gama wanka ya ɗauki matarsa su wuce Madina. Ya kaka ta ce da yardar Allah kuwa takwara sai Madina ta yi kira. Hajiya Nasara ta rinka buɗa ta yi juyi kafin ta ce Allahu Akbar. Lallai Allah mai hikima, ashe rabo na tsakaninsa da Amina. Auren nan ya zo kowa bai zata ba. Amina Amina ta zama uwar mata. Allah ya raba lafiya. Siya Fatima ma sai guda suke suna shewa, wanda ya fito da su Sakina da ke ɗaki da su Aliya da su Jidda. Daidai lokacin da Hajiya ta riƙo Amina tana tafiya da ƙyar saboda cikinta. Karf kuma suka haɗa ido da Sakina, kallon kallo suka yi ma juna da Amina. Sakina da sai da cikinta ya juya jikinta na rawa ta kalli Anty Amarya da ke cikin wani yanayi da ganin Amina da kuma kalaman Hajiya. Bata ma iya kallonta ba, tana faman kokawa da yanayinta. Sakina ta ƙara bin Amina da kallo har suka shige shashin Hajiya. Sakina ta kalli su Sadiya tana faɗin, wa nake gani kamar Amina, Amina da ciki. Kafin su bata amsa Hajiya Nasara ta sake rangaɗa buɗa tana faɗin, kai wannan abu ya yi min daɗi. Amina za ta haifa ma malam jika, Amina ai 'yar gaban goshin malam ce. Kamar yadda ɗan malam yake ɗan gaban goshi, wannan jika zai zama ɗan gata gaba da baya. Ta faɗa tana dariya, kafin ta kalli Siya Fatima tana faɗin, ku kuma zaman me kuke yi ne? Ku tashi mu je mu ga kayan arziki, in ji Hajiya. Siya Fatima na jin haka, suka miƙe suka bi bayan Hajiya Nasara zuwa shashin Hajiya Babba. Hajiya Nasara kamar da karya take, duk da bata san komai ba ta san Anty Amarya da Sakina ba za su so haka ba. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.